Assalamu alaikum uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Intisar, kashi na 27, wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Ali ne kansu da sauri ya fusge Safina, ya watsa mata mari, ya buga ta da bango yana huci, ya ce, "Dan ubanki, kashe ta zaki yi ne?" Safina ta yi waje da ido tana kallon shi da mamaki. Intisar ta sulale ƙasa, gabanta na faɗuwa, tana kallon su. Safina ta girgiza kai ta fashe da kuka tana kallon Aliyu. Ya sake ta ya dafa bango tare da sauke ajiyar zuciya. Can ya dawo gabanta a hankali ya ce, "Me yasa za ki kula ta, Safina? Baki da yarinya ba ce wacce bata san ciwon kanta ba. Babu abin da ta sani nan da kike ganinta, kawai yarinya ce." Intisar ta miƙe tsaye ta ce, "Ku dai ne ba ku san ciwon kanku ba, amma ni na san ciwon kaina." Ali ya buɗe baki da mamaki yana kallonta, ta hanyar bathroom da sauri za ta shige, ya bi ta ya fusgo ta a fusace, ta fasa ihu tare da durƙushewa a ƙasa ta ce, "Wayyo abbana." Ya durƙushe shi ma da sauri gabanta yana kallonta ya ce, "Me ya faru?" Ta dago tana kallon shi kamar za ta yi kuka ta ce, "To ba kai ba ne za ka doke ni?" Ali ya kwafa ya miƙe tsaye, ita kuwa ta ja da baya daga zaunen da take tana goge hawayenta. Ya juya yana kallon Safina da ke hawayen takaici. Zai yi magana ta juya da sauri ta bar ɗakin. Ya gane jakarta za ta ɗauka a ciki ta bar gidan. Ya juyo yana kallon Intisar da ta bi ta da harara, ya sa kafa ya haure ta ya ce, "Zan ɓaɓɓalla ki a gidan nan wallahi idan kika yi wasa." Ta miƙe tsaye da sauri ta yi tsaki can ciki ta koma kan gado ta zauna tana ci gaba da share hawayen fuskarta. Dan bel ɗin gidan da aka yi ne ya sa ya juya ya fita daga ɗakin. Daidai lokacin da Safina ma ta fito daga ɗakinsa riƙe da handbag ɗinta, ya ce, "Haba baby, na kuma zaki?" Ko kallonsa ba ta yi ba ta fara sauka daga stairs, ya bi ta da sauri yana kiran sunanta. Tsaye suka gajiya a falon tana ƙare ma ko'ina kallo. Fuskarta a tamke ya juya da sauri ya koma ɗakin Intisar. Tana nan yanda ya bar ta ya ƙarasa gabanta yana kallonta. Kama hannunta ya yi ta fusge tana hararar shi ta ce, "Me haka?" Ya buge bakinta ya fusgo ta ya buɗe bathroom ya tura ta ciki, sannan ya kulle da makulli ya cire makullin ya sa a cikin aljihunsa. Ƙofar ta shiga bubbugawa tana kuka ya fice daga ɗakin. Ya sauka downstairs da sauri, tsaye ga Safina kusa da Hajiya tana mata magana tana kuka. Ko me take ce mata oho, ya ƙaraso yana kallon su. Hajiyar da ke faman huci ta hanyar stairs kamar za ta tashi sama. Ya juya yana kallon Safina ya ce, "Me kika gaya mata?" Safina ta galla masa rara ta ce, "Me ba zan gaya mata ba?" Ya ce, "Haba Safina, kin san fa ina son ki, kuma dai kin ga abin da na mata ɗazu akan rashin kunyar da ta miki. Yarinyar ce ba ta jin magana, wallahi ban san yadda zan yi da ita ba." Ta ce, "Kar ka gaya min haka, kai ka ce ka fara son ta kawai. Idan ba haka ba yarinyar da ke mugun tsoronka kamar mutuwarta, ta ya za a yi ta raina kaka idan ba wani abu ya shiga tsakaninku ba ne? Kana zuwa wajenta da daddare, tunda dai kai a wannan ɓangaren baka da maraba da mai." Ya ce, "Assalam, haba Safina, wallahi babu abin da ke shiga tsakaninmu da ita. Baki yarda da ni ba ne kawai shi yasa, wallahi abbana ne yasa ta raina ni haka, ke ma kin san ba wasa nake da ita ba." Safina take cewa komai sai ta ba baki da ta yi, ko minti 5 ba a yi ba Hajiya ta sauka tana wuce ta ce, "Ka ban mamaki Aliyu, ban zaci yaka daga gare ka ba." Sai kuma ta fashe da kuka. Tabbas na san dama daga baya sai sun juya min kanka, na shiga uku ni Aisha. Safina ta ce, "No Hajiya, shi ba ruwansa, ai bai yi goyi bayan wannan lamari ba, har dukanta ma sai da yi, amma hakan bai sa ta tattara ba."
Ina ga kamar a gida ake zuga ta. Hajiya kamar za ta haɗiye zuciya don bakin ciki ta ce, to na shiga ɗakin ban ganta ba, kuma ai Ali ya ce ni ma na shiga yanzu na ce ko ta tafi gida ban ganta ba. Hajiya ta ce za ta ci ubanta tam, shegiya tsinanniya. Ɗazu fa gabana Alhaji ya ce Zainab ta je ta dawo gida ta ki dawowa. Ita ta samu gidan hutu ko? To wallahi ba gidan ɗana ba don ubanta, kuma idan Allah ya yarda ba za ki shigo ki same ta a gidan nan ba Safina. Safina ta yi murmushi ta ce to Hajiya na ji daɗin jin hakan. Hajiya ta ce to ya shirye-shirye Safina, kin zo ganin Aliyu ne shi ne ya hana shi zuwa komi. Safina ta ce eh dama ya ce na zo na zaɓi ɗakin da nake so ne, kuma na ce wanda take ciki shi ne min. Hajiya ta ce to ai shi kenan, sai ya sa tafi fito da kayan nata. Abin da ma ba samun ta zaki a gidan ba ai Alhaji ya nuna kawai ta da gida. Aliyu ya juya ya koma sama ya shiga ɗakin nata ya ciro mukulli ya buɗe ƙofar bathroom ɗin. Ta miƙe tsaye a tsorace da ganin ta kasan kuka ta ce. Ya ƙaraso yana kallon ta ya galla mata rara ya ce uban me aka miki munafuka. Ta girgiza kai a tsorace za ta yi magana suka ji muryarsu alamar suna haurowa sama. Ta shiga yarfa hannu tana hawaye ta ce wayo tsoro nake ji za ta dawo. Ya juya yana kallon ƙofar ɗakin ya ji Safina na cewa bari mu je ɗakin ki gani Hajiya. Da sauri Aliyu ya rufe ƙofar bayan ya sa makulli ya koma baya, ashe tana dab da shi ya buge ta ta yi baya za ta faɗi. Ya hanzarin riƙo ta ya rungume ta. Ta ɓoye fuskar ta a ƙirjinsa tana kuka a hankali har wani rawa jikinta yake yi. Sajiya suka buɗe ƙofar ɗakin suka shigo. Safina na cewa ban ma duba bathroom ɗin ba wallahi. Hajiya ta ce i duk sai mu duba yanzu. Zamowa Intisar ta shiga yi daga jikinsa ya bi ta ya riƙe ta yana mata wani mugun kallo. A hankali cikin muryar kuka ta ce tsoro nake ji. Ya miƙe tsaye ya ɗago ta. Jin suna buɗe drawers ɗinta ya sa ta girgiza masa kai ta ƙi miƙewa tsaye. Taka kafar ta yayi yana mata mugun kallo ba shiri ta miƙe har tana buge shi. Makullin hannunsa ya faɗi ya sa kafa da sauri ya take, amma duk da haka sai da ya yi ƙara. Ta toshe bakinta a tsorace tana harhaɗe ƙafa ta riƙe shi ta ce, wayo ya Ali fitsari zan yi. Safina ta ce ina gafa kamar da mutum a bayin. Hajiya ta yi shiru tana kallon bayin sannan ta ƙarasa kusa da bathroom ɗin. Ta murda ƙofar ta ji shi a rufe tana kallon Safina ta ce, a rufe yake ma. Safina ta ƙaraso ita ma ta murda ta ji a rufe ta sa kunne ko za ta ji motsi. Hajiya ta ce, to wai ma ina Aliyun ya ne ban gan shi ba. Aliyu ya tsira ma ƙofar ido yana kallo ita kuwa Intisar sai ya rufe hannu take yi hawaye na bin kuncinta tana bubbuga kafa a ƙasa a hankali. Har gobe ita dai ta san ba za ta daina tsoron hajiyar nan ba. Suka ji Safina ta ce, bari na je na ga ko ƙofar iri ɗaya ce da na ɗakinsa, na ɗauko nashi makullin. Intisar ta dafa shi a tsorace ta ce na shiga uku yau abbana har wani ɓari jikinta yake yi. Ya riƙe ta yana kallon ta ya ce za ki sha mari idan baki rufe min baki ba. Ta sa hannu ta toshe bakin nata yana rawa Hajiya kuwa buɗe-buɗen side drawer take ta yi tana ta zage-zage ita kaɗai har Safina ta shigo riƙe da mukullin. Hajiya ta ce kin samu? Safina ta ce eh iri ɗaya ne bari mu buɗe mu ga munafuka ƙila tana ciki. Intisar ta kamo hannunsa hawaye na gama wanke mata fuska gabar jikinta rawa yake yi. Ya jawo ta yana kallon ta ya shiga zuge mata zip ɗin siket ɗinta. Ta riƙe siket ɗin da sauri tana zaro ido ya kalla mata rara. Murya can ƙasa ya ce ba fitsari zaki ba. Ta girgiza masa kai sai kuma ta gyaɗa kan da sauri kamar wata wawiya. Ya zuge mata zip ɗin ta riƙe hannunsa da sauri tana zaro ido. Suka ji Safina na ƙoƙarin saka key ɗin cikin ƙofar. Ta rungume shi tana kuka a hankali ta ce, Ya Ali wallahi duka na za su yi, tsoro nake ji.
Shi ma hankali ya ce, ai gwara su doke ki tunda ni kin raina ni, ni da kaina zan buɗe musu ƙofar idan sun kasa. Ta shiga girgiza masa kai cikin tashin hankali ta ce, a dan Allah, ka yi haƙuri ka kai ni gidanmu yau, Abba dama ya ce na dawo. Safina dai na kiciniyar buɗe ƙofar, Hajiya na taya ta. A hankali Aliyu ya bi siket ɗinta ya shiga zamewa daga jikinta. Da kallo har ya sauka ƙasan bayan. Ya tsira mata idanu ya ce, to ki tsuguna ki, don ba na son ɓata lokaci, ko kuma yanzu yanzun nan na buɗe musu. Bayan ta gama ne Aliyu ya jawo ta ya haɗe bakinsu waje ɗaya, kamar zai cinye ta. Ta shiga tura shi da ƙarfi suka zube a ƙasa a wajen. Cikin tsoro ne ta fasa wani ihu. Safina ta juya da sauri tana kallon Hajiya ta ce, ba na ce miki tana ciki ba. Hajiya ta shiga buga ƙofar da sauri tana cewa, don ubanki ki fito ki bar gidan nan, kar na kashe ki shegiya munafuka. Gidan ɗana ya fi ƙarfinki. A tsorace cikin kuka ba tare da ta shirya ba ta ce, ki haƙuri momi. Aliyu ya buge mata baki da ƙarfi, a take ta shiru ya ƙasa ƙafa ya haure ta ta toshe bakinta. Ta koma baya da sauri hawaye na ci gaba da bin kuncinta. Safina ta ce, Hajiya kawai mu kira kafinta ya ɓalla ƙofar don ba buɗewa za ta yi ba. A fusace Hajiya ta ce, to wai ina Aliyu ne ya zo ko zai iya ya buɗe, don wallahi yau sai ta bar gidan nan don ubanta. Safina ta ciro waya ta ce bari na kira shi, yana jin haka ya ciro wayarsa da sauri ya kashe. Safina ta ce, kin ji tsiya wai a kashe yake. Hajiya da Safina suka dinga zaginta suna cewa ta buɗe ƙofar ta zo ta wuce gida kar su ɓalla su kashe ta. Ita dai bata ce komai ba sai kukan da take yi a hankali. Shi ko Aliyu na tsaye sai kallon ƙofar yake yana girgiza kai. Sun kai kusan minti 10 a ɗakin suna abu ɗaya, daga bisani suka bar ɗakin. Hajiya na cewa ai yau da ta kwana a gidan nan gwara gidan ya babbake. Bari mu je mu samo kafinta ya cire ƙofar kawai. Shi kuma Aliyu don tsabar wulaƙanci ficewa ya bar gidan ga 'yar iska ta zo. Safina ta ce ni wallahi Hajiya tsoro ma Aliyu nan yake bani. Yana ji sun fita daga gidan gaba ɗaya ya juya yana kallon Intisar da ta zama kamar wata marainiya. Ya daga hannu zai zabga mata mari ta fasa ihu sai kuma ya fasa. Ya fusgo ta yana mata mugun kallo ya ce, daga yau kika sake ɓara min wannan shegen bakin naki kamar na zaki a gidan nan. Sai na cire miki haƙora wawuya kawai. Yana kaiwa nan ya buɗe ƙofar ya fice. Ya bar tana durƙushe tana kuka tare da gun mai gadi ya nufa ya ce, kar ka buɗe ma kowa gate idan ya shigo gidan nan. Sannan kar ka bari ta ciki ta fita. Mai gadi ya ce to yallaɓai. Sannan ya shiga motarsa ya bar gidan shi ma. Haka Intisar ta yi ni tana kuka ranar gashi mai gadi ya ƙi barinta ta fita. Tsoronta ɗaya kar su Hajiya su dawo. Cikin ikon Allah kuwa bata ga sun dawo ba har ta kwanta ranar Aliyu bai da gidan ba. Yau tana zaune ita kaɗai abin duniya ya ishe ta. Gabanta da Aliyu ta ranar da Hajiya ta zo gidan aka yi wannan diramar gashi yau kusan kwana 3. Budewar ƙofar ɗakin ta ya sa ta miƙe a razane dan yanzu ba ƙaramin tsoron gidan take ba. Zainab ce ta ƙaraso tana kallon Intisar ta ce, wai dama ashe aure Aliyu zai yi. Intisar jikin ya yi sanyi kamar lokacin. Ta fara jin zancen ta yi shiru ba ta ce komai ba. Ganin Zainab ma ta yi shiru ya sa ta ce, wa ya gaya miki? Zainab ta ce yau Abba ke gaya mana, inuwa shi ma saura sati ɗaya. Tun safe inna take kuka tana tsine-tsine a gidan, wai zamanta ya zo ƙarshe a gidan. Intisar ta zauna gefen gado bata san cewa ko bata sake cewa komai ba. Ta ce ni ne ke Intisar, wallahi ba zan zauna a gidan nan ba. Bayan haka na gama auren ma gaba ɗaya, duka duka watan ku nawa da aure ko wata 3 fa baki cika ba. Budewar ƙofar ɗakin ya sa suka juya da sauri suna kallon waye. Aliyu ne ya shigo ɗakin yana ma Zainab wani irin kallo, nan da nan hanjin cikin ta ya kaɗa.
Zainab ta ɗauki mayafinta, gabanta na faɗuwa, ta kalli Intisar ta ce, "Na tafi. Inna ta ce na zo na ce miki ki haɗa kayanki, tana nan zuwa." Tana kaiwa nan ta juya ta dake tana kallon shi ta ce, "Ina yini ya?" Bai tanka mata ba, sai dai a lokacin kallon ta yake. Ta bi ta gefensa za ta wuce, ya cakumo ta ya watsa mata mari cikin tsawa ya ce, "Daga yau na sake ganin shegun kafafunki cikin gidana, wallahi sai na ji miki ciwo."
Uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku je mu ɗauke da ci gaba namu.